Fatan ka sha ruwa lafiya. Bayan haka ya ce, to game da yi da mutane ce, idan aka yi zancen mutum bayan bayanin ko da na alkhairi ne, shin malam an ci naman sa kenan?
Faɗan alherinsa ba laifi ba ne.
Sai tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ne nake riƙe ƙaramin Qur'ani wanda ake riƙewa a hannun nan, sai wata rana mance da shi a aljihuna, na shiga da shi bayan gida. To sai na tuna yana cikin aljihuna bayan ina cikin wannan bayan gidan, to yaya hukunci na yake?
Mantuwa ta sa ya shiga toilet da Qur'an. Allah bai kama musulmi akan mantuwa.
Sai tambaya ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin wani aiki mutum zai yi da zai sa ya rinka kusanta da ubangijinsa?
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a ƙarshen suratul Ankabut ne ko wallazina jahadu fina
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙarin bin addini, waɗanda suka yi ƙoƙarin bin addini suna kiyaye dokokinmu, lanahdiyannahum subulana, Allah yake za mu shiryar da su tafarkinmu, wato hanyoyinmu na shirya. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Abubuwa biyu ne wanda yake son ya samu shiriya, da farko ya riƙa kiyaye dokokin Allah. Duk abin da aka ce masa halal ne, to yayi iya ƙoƙarin sa ya ga ya aikata shi. Abin da aka ce haram ne, yayi iya ƙoƙarin sa ya ga ya nisance shi. Na biyu shine ya zama mai kyautatawa. Mun riga mun san abin da ake cewa kyautatawa. Duk abin da za a yi, duk abin da za ka yi, ka tabbata ka kyautata shi, in ma ibada, in ma kyauta, in ma mu'amala da jama'a, zama da iyalinka, zama da abokanka, wajen aikinka, ka riƙa kyautatawa. To abu biyun nan duk wanda ya kiyaye su, Allah ya ce lallai alkawari muka yi za mu shiryar da shi ta farkokinmu na shirya. Saboda haka in kana son ka samu shiryar Allah, sai ka riƙe wannan aya da kyau.
Sai tambaya ta gaba shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da Allah wace irin addu'a ne ake yi wa yaro ko yarinya idan aka haifa, wato khutba? Muna fata Allah ya saka mana da alkhairi daga mai ƙaunarka har abada.
Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kai masa jarirai yana musu at-tahnik da kuma addu'a. Saboda rashin littafi musamman akan haihuwa, wannan yasa na rubuta wani littafi wanda ya shafi abin da ake son musulmi ya aikata idan ya samu haihuwa, daga ranar haihuwa ɗin zuwa kwana 7. Babu wani littafi ɗaya a sani na wanda ya tattara wannan hukunci musamman a nan ƙasan, ko a ta sashin larabci littafan ba su da yawa, sai dai kamar su Tuhfatul Maudud, kamar su Tasmiyatul Maulud, wanda kuma ba su sai akan same su ba, kuma jama'a ma ba duka ne suka san su ba. Saboda haka ake samun kuskure dangane da haihuwa. Mutane suna yawan tafka kuskure ta wajen haihuwa. Huɗubar haihuwa, maganar huɗubar haihuwa shi kansa ma bid'a ne. Babu shakka ana kai wa manzon Allah jarirai ya musu addu'a, ya musu at-tahnik, amma babu hadisi ɗaya da ya tabbatar mana ga irin addu'an da annabi yake ma yara. Abinda malamai suka tabbatar shine shi manzon Allah yana roƙa ma yaran nan shiriya, ya roƙa musu duk abin da ya ga ya kamata a roƙa ma jinjiri. Saboda haka babu nassi guda ɗaya da ya tabbato ya samu asali daga manzon Allah cewa ga irin addu'a da ake yi ma jinjiri. Na'am.
Allahu akbar. Da fatan Allah wa ikon gyara. Sai tambaya daga cewa, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ina kira da Allah ka ƙara jawo hankalin ƴan uwanmu musulmai da suke sayar da lalita, wato gashin da mata suke ƙarawa, A kansu, domin na ji an ce akwai tsinuwa ga wanda ke riƙe da gashin da ke wanda ke ƙara shi.
Babu shakka haramun ne. Haramun ne mace ta ƙara gashi, tunda haramun ne kuma haramun ne kai ka sayar mata gashi. Bai kamata musulmi ya yi wannan ba. Duk abin da Allah ya haramta haramun ne kuma a sai da shi.
Sai tambaya ta ce, assalamu alaikum warahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce dangane da wa'azin da kai shekaran jiya da ka gabatar akan magana masu shirka da masu kisan kai, wanda aka kawo hadisi cewa duk wanda ya kashe mutum da gangan ko ya mutu yana shirka ba zai shiga jahannama har abada. To malam, me hukuncin wanda ya ma wasu jiki kuma har ya je sa kuɗi aka zuba da shi a asibiti, shi ma cikin wa'annan mutanen ko a'a?
Ina ga jiya mun amsa wannan tambaya. Ciki in ya kai wata 4 aka zubar an yi kisan kai. Na faɗi wannan.
Sai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ya je neman aiki, wato aikin gwamnati, sai ake masa ba za a ɗauke shi ba sai ya kawo 20,000, ko kuma in ya yarda za a riƙe albashi shi na watan farko ko kuma watanni 2. Kuma kusan duk inda mutum ya je haka yake, zai haƙura ya ba 20,000 ko a ɗauki wa'annan watannin.
Allah ya la'anci mai ba da rashawa da mai karɓanta. Karanta na gaba.
Sai tambaya ta gaske, assalamu alaikum warahmatullah. Ina hukuncin matar da za ta ce wa mijinta yana fifita mahaifiyarsa a kanta?
Wajibi ne musulmi ya fifita uwarsa akan kowa a duniyar nan. Annabi ya nuna cewa wajibi ne ka fifita uwa akan mahaifinka sau uku. Hadisi yana Sahihul Bukhari da Muslim. A Sahihul Bukhari hadisi na 5514, a Sahihu Muslim hadisi na 4621.
Allahu akbar.
Saboda haka ba a haɗa uwa da kowa a wannan duniya. Karanta.
Sai tambaya ta gaba, wannan daga wata mata ce, assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Malam, ni dai mace ce wadda Allah ya bani haihuwa har ƴaƴa 12. To a ƙarshen sai na samu lalura na jinya, musamman na yara biyu na ƙarshe. Idan na ɗauki ciki yakan ya girma, na kai wata 3 a cikin asibiti, kuma mijina baya kula da ni sosai kuma da ya kamata. To shi yasa yanzu nan bana son haihuwa, idan miji ya kusanto ni sai in ki. To malam, mene shawara ka gaya mini akan haka?
Malamai sun ce babu laifi a dakatar da haihuwa ga matar da take da larura, matan da ciki ke wahal da ita, ana iya dakatar da haihuwa saboda ceton ranta, amma ba ta da ikon ta yi wani abu na dakatar da haihuwan ba tare da izinin mijinta ba, saboda yana da haƙƙi a kanta. Ba ta da iko ta kiyarda da mijinta haka na saboda wannan larura. Ya kamata ta yi ƙoƙarin gamsar da shi, idan ya ki gamsuwa ne ta haɗa da iyaye. Amma don dakatar da ciki saboda akwai larura, wannan ba haramun ba ne. Ina ga yana cikin fatawar lajnatu da'ima a mujallar na 19 shafi na 304.
Sai tambaya ta gaba ta, assalamu alaikum warahmatullah. Malam, a cikin wannan watan azumi ne mutum na da matarsa suna fira, suna ta labari da haka, sai tashi zai zagaya bayan ɗaki ya fi tsari, sai ya ga mazi ya fito masa, ya matsayin azumin sai yake?
Maziyi baya bata azumi, wannan ita ce fahimta mafi inganci. Fitowar maziyi don mutum yana azumi, azuminsa bai ta azuminsa ya ɓaci. Maziyi baya ɓata azumi, yana cikin Majmu'u Fatawa a mujallar na 6 shafi na 323. Wannan shi ne mafi inganci.
Sai tambaya ta gaba, assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, shin mutum ne ya yi maka barna da gangan, kana iya cewa ya biya ka?
Eh, ƙwarai kuwa, mun yi karatu na wa yana aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi.
Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, wa'azinka na shekaran jiya ya girgiza ni, na firgita sosai. Malam dai Allah ya yi maka albarka da ni gaba ɗaya sauran mu'minai. Sai tambaya ta gaske, assalamu alaikum warahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa. Malam, shin wai shari'a ta yarda idan miji ya ɓata mace rai mace ta sake shi?
To idan shi ya ce ta sake shi, ya ba ta sakin a hannunta, daidai ne ta sake shi a wannan lokaci. Amma in ba wai shi ne yake ya danka saki a hannunta a wannan lokaci ba, mace ba ta da ikon saki, hakkin miji ne.
Allahu akbar. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaci, assalamu alaikum warahmatullah. Shin malam, na ji an ce mala'ikun rahama ba su shiga gidan da akwai kare. To gidan da nake haya akwai karen ciki. Yaya kenan kuma nake a wasu matsayin haya tunda ina haya?
To me zan ce? In ce ban da shi? Ya fita daga gidan ko ya kau da kara. In dai na ce.
Sai tambaya ta gaci, assalamu alaikum warahmatullah. Don Allah malam, ina neman a ƙara yi mini addu'a, ta yana addu'a. Ni dan uwana ne muka samu saɓani, don Allah ina roƙon a yi mana addu'a da sauran jama'a, Allah zai ta tsakanin mu.
Allah ya daidaita su.
Amin. Sai tambaya ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, me hukuncin rera alkunutu a wajen sallah?
Rera alqunut a yi shi kamar waƙa bid'a ne. Yana tafsiru du'a shafi na 462. Amma yin sa da tawali'u a kamar yadda ake karatu, wannan ba bid'a ba ce.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta ita ce, za ka ga wasu idan ana addu'a sukan shafa hannunsu idan an gama, wasu kuma sukan ajiye. Malam, wane ne dai?
To lallai akwai hadisai da suke nuna cewa a shafa fuska a bayan addu'a, amma duka hadisan kaf babu wanda ya inganta. Yana Majmu'u Fatawa mujallal na 22 shafi 519. Karanta gaba.
Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin yin rubutu a cikin Alqur'ani, rubuta sunan wani abu cikin Alqur'ani ko kuma ɗora wani littafi akan Qur'ani?
To yin rubutu a cikin Alƙur'ani ba laifi ba ne idan abin da aka rubuta don gyara Ƙur'ani ne ko don tsare shi, in ba an yi shi ne don wulaƙanta shi ba. Ɗora wani abu akan Alƙur'ani ko bayi da kyau, Allah ya ce wa kalimatullah hiya al-ulya. Bai kamata a ɗora wani abu akan Ƙur'ani ba.
Tambaya ta gaske, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, dan Allah muna son a yi mana bayani akan kuɗin da muke sawa banki. Wasu malamai sun ce riba da muke ake samu tana sa mu dukiyar mu, wasu kuma sun ce a'a, ya zama larura ne mu aji.
Sai ba shakka ya larura ta halatta mutum ya yi ajiya a banki da yake mu'amala da interest, kuɗin ruwa, babu laifi. Amma akwai sharaɗi, duk sa'ilin da ka ajiye wannan kuɗi, to ka tabbata kuɗin ruwan da ake samu kana lissafin su kuma kana ba da shi sadaka. Wannan matsala tana cikin fatawar lajna a mujallar na 12 shafi na 346.
To sai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, da Allah ya ƙara mana gargaɗi da jawo hankali game da ƴan uwa da suke zaune a gefen hanya lokacin Juma'a, don kar su je huɗu ba sai su koma gefe sai an tayar da sallah su zo da sauri don su samu sallah kaɗai.
Ba shakka wannan abu ne wanda ya kamata a yi gargaɗi a kai, kuma waɗannan mutane suna asarar lada mai yawa. Ya kamata a ce mutum ya zo masallaci da wuri kuma ya matso. Ya ta'akhkhar hatta yu'akhkhirahu Allah. Muddin ya zama ɗabi'a ka shine kai kullum kana sahun ƙarshe. To annabi yake Allah zai sa ka a ƙarshe a rayuwarka a duniya ta duniya ɗin nan har kuma ta lahira. Komai za a yi rabo, duk rabon da za a yi kai za a baka a ƙarshe ne. Kaga ko dan wannan ya kamata mu mai da hankali ya zama muna rige-rige.
Sai tambaya ta gaba yake cewa kusa da shi da wata ta ne wasu ne ke aiki a secret office, wato Ministry of Education, da sukan ce su ba za su ba mutum promotion ba sai ya ba su 500. To malam, ina daga cikin wannan halin, ya kamata in ba su don a bani promotion ko in ƙyale su?
Game da mutumin da yake da wani hakki, an danne masa hakki, baya da za a yi kwato wannan hakki sai ya ba da rashawa. Wannan malamai sun ce babu laifi dan ya bayar saboda ya kwato hakkinsa, kamar promotion ya shafi hakkinsa ai ko? A wannan matsala tana cikin fatawan Nadiyya. Akwai wani littafi da wani malami ya rubuta musamman akan bambancin rashawa da kyauta.